Dubban al'ummar Jamus ne suka gudanar da boran neman a haramta jam'iyyar AfD mai ra'ayin riƙau a ƙasar. Amurka da China sun tattauna akan rikicin kasuwancinsu. Iran ta ce ba gudu ba ja da baya akan inganta makamashin nukiliyar ta. Dubban masu zanga-zanga ne suka fantsama titunan manya da ƙananan biranen Jamus suna neman mahukuntan ƙasar da su haramta jam'iyyar AfD mai ra'ayin riƙau. Sama da mutane 7,500 ne aka tabbatar da fitarsu boran na wannan rana a fadar mulki ta Berlin. Waɗanda suka shirya zanga-zangar sun buƙaci shugabannin siyasa da su fara shirye-shiryen tabbatar da haramcin wannan jam'iyya da suka ce na kawo naƙasu ga dimokuraɗiyya. To har wa yau a ɗaya hannun a nan Jamus, mahukunta sun fara mayar da masu neman mafakar siyasa tun daga iyakokinsu na tudu, wanda ke zama karon farko tun bayan da sabuwar gwamnati ta tsaurara dokokin shiga da fice, kamar yadda wata jaridar Jamus ta ruwaito a wannan Lahadin. Jaridar Bild am Sonntag ta ce a ranar Alhamis da Juma'a daga cikin mutane 365 da suka zo kan iyakokin tudu na Jamus ba tare da takardun izini ba, an yi watsi da buƙatar 'yan gudun hijira da 'yanci rani 286, ciki har da 19 da suka nemi mafakar siyasa. Jaridar ta ce manyan dalilan da suka sa aka mayar da su sun haɗa da rashin ingantaccen biza, takardun bogi da sauran wasu dalilai. A cikin kwanaki biyu kacal, jami'an tsaron Jamus sun kama masu safarar mutane 14, sun kuma kama mutane 48 da kotu ta amince a kamo su, sannan sun cafke mutane tara bisa zargin saba dokokin tsauraran ra'ayoyi da kuma masu ra'ayin ikirarin jihadi. An kammala tattaunawar kawar da rikicin kasuwanci a tsakanin manyan jami'an diflomasiyya Amurka da na China. Tattaunawar ta kwanaki 2 da aka kammala a yau Lahadi, mai baiwa fadar mulkin Amurka shawara akan tattalin arziki Kevin Hassett ya bayyana alamun haske a haɗin kan da China ke ƙoƙarin bayarwa. Shi ma a nashi ɓangaren, a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaba Donald Trump na Amurka ya tabbatar da kyakkyawar fahimtar juna a tattaunawar da aka yi a tsakanin jami'an ƙasashen biyu. Trump ya ce mafi akasarin abubuwan da aka tattauna a wannan taro na Geneva an amince da su. Wannan dai ita ce tattaunawa ta farko a tsakanin Beijing da Washington tun bayan da sabon harajin na Trump ya soma aiki a watan da ya gabata. Rikicin kasuwanci da ya barke a tsakanin ƙasashen mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya ya janyo koma bayan tattalin arziki a ƙasashe da dama, musamman ma masu tasowa. To ma sauraro, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Iran Abbas Araghchi ya ce Tehran ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen haɓaka makamashin uranium ɗinta, bayan zagayen ƙarshe na tattaunawar nukiliyar da ta gudana a tsakanin su da Amurka. Araghchi ya shaidawa gidan talabijin na ƙasar Iran a birnin Muscat inda aka gudanar da tattaunawar, ya ƙara cewa ƙofar Iran na iya kasancewa a buɗe domin takaita yawan makamashin da take samarwa don tabbatar da yadda da amana a tsakanin su da hukumar makamashin nukiliya ta duniya. Amurka da Iran dai sun kwashe sama da shekaru 40 suna zaman doya da manja, musamman ma akan wannan batu na makamashin nukiliya, wanda shugaba Donald Trump a wa'adin mulkinsa na farko ya janye ƙasar daga yarjejeniyar da aka cimma a baya. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ya ce a shirye yake ya gana da shugaban Rasha Vladimir Putin a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya a ranar Alhamis ɗin da take tafe. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya umarci Zelensky da ya amince da buƙatar Rasha na hawa teburin tattaunawa. Zelensky ya ce Ukraine na buƙatar tsagaita wuta daga ranar Litinin. To ko a jiya Asabar ma Ukraine da ƙawayenta ƙasashen Turai sun gudanar da wani taro na neman Rasha ta amince da buƙatar tsagaita wuta na tsawon kwanaki 30 farawa daga ranar Litinin ɗin da ke tafe. Ƙasashen na yamma sun ce suna fatan wannan ya zama sharar fage na kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru 3 ana gwabzawa tsakanin Rasha da Ukraine. A wani taron da suka gudanar sun ce a lokaci yayi da za a tsagaita wuta ba tare da wani sharaɗi ba.
To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. A yi sauraro lafiya.
DW ra'ayin malamai.
Masauraro, barkamu da wannan lokaci da kuma saduwa da ku a wannan zaure na ra'ayin malamai. A wannan makon an yi ta ja'in ja a majalisar dokoki ta Bundestag na nan Jamus dangane da zaɓen shugaban gwamnati, wanda ƙarshe majalisar ta tabbatar da Friedrich Merz a matsayin shugaban gwamnati. To kasancewarsa shugaban gwamnati bai zo da sauƙi ba, bisa la'akari da irin dambarwar da aka yi ta yi a majalisar, wanda kuma shine karan farko a tarihin Jamus da aka samu wannan yanayi da ɗan takarar shugaban gwamnati ya gaza samun amincewar 'yan majalisa a kuri'ar da suka kaɗa masa. To a wannan yanayi da ake ciki a yanzu, an riga an rantsar da sabon shugaban gwamnatin, kuma al'amura sun fara kankama dangane da shugabanci na Jamus ƙarƙashin wannan sabon shugaba, wato Friedrich Merz. To a nan zauren da muke yada shirye-shirye muna tare da abokan aiki Muhammad Awal Balarabe da Abdurrahim Hassan da kuma Abdurrahman Hassan. Kana ta wayar tarho muna tare da Dr. Hafiz Muhammad Nazifi, mai nazarin bincike a jami'ar Potsdam da ke nan Jamus. To idan zan fara da Muhammad Awal Balarabe, kamar da na ce, irin dambarwar da aka sha a majalisar dokoki ta Bundestag kafin kaiwa ga zaɓen wato Friedrich Merz a matsayin shugaban gwamnati. Shin me wannan ke nunawa ga siyasar Jamus?
To ai rabon Jamus ta samu kanta a cikin irin wannan ruguntsumi na siyasa gaskiya an kwan biyu. Ba taɓa samun shugaba mai baƙin jini tun ma dai kafin ya hau, tun ma dai kafin a tsayar da shi takara a jam'iyyarsa ta CDU masu ra'ayin riƙau ba, saboda irin saɓani da ike da shi da su ya so ma dai a can cikin gidansu, kuma hakan nan abin ya bi shi har aka zo lokacin da aka zaɓe shi. Wannan yana nufin cewa har yanzu dai da sauran rina a kaba dangane da irin alƙiblar da ita Jamus za ta dosa, musamman ma dai a nan cikin gida. Kasancewa duk da cewa a yanzu an kafa gwamnati ne faɗaɗɗiya tsakanin ɓangarori guda biyu da kusan manufofinsu ma dai suka sha bamban, amma har yanzu dai da sauran na akaba dangane da waɗannan 'yan ra'ayin riƙau masu tsatsauran ra'ayi na jam'iyyar wato AfD mai kyamar baki, saboda har yanzu ma dai sun fi samun magoyan baya fiye da lokacin da aka yi zaɓe, lamarin da ke nuna cewa a duk lokacin da aka yi kuskure wajen wargaza irin haɗakar da ake da ita ta kafa gwamnati a halin yanzu, wannan yana nufin cewa masu tsatsauran ra'ayi da za su gallaza wa baki, da za su jawo Jamus bakin jini, baya ga kaurin suna da ta yi a baya lokacin yaƙin duniya na farko da na biyu dangane da irin gallaza wa Yahudawa da ta yi, lamarin da ake nema a raba gari kwata-kwata da shi, kuma wannan ɗin ne ike dawowa a halin yanzu. Wannan kuma yana nufin cewa shi Friedrich Merz tun lokacin da aka gudanar da zaɓe ya saba waɗansu daga cikin alƙawuran da ya yi tun ma dai kafin ya hau madafin iko, lamarin da ya hana irin al'umma na Jamus da kuma ma 'yan siyasa sake jiki da shi, ballantana ma dai su ba shi dama na ganin cewa da ya aiwatar da sauran manufofi da yake tafi da su. Wannan kuma yana nufin cewa a fuskar siyasa da manufofi na ƙetare da na tattalin arziki da isaka a gaba, bai san ma dai irin alƙiblar da ya kamata ya dosa ba, kasancewa dai yana nema ne ya yi mulki ta halin ƙoƙaƙa, lamarin da ya zama masa ƙashin kifi a wuya, saboda har yanzu ɗin bai san irin abun da ya kamata ya yi ba, inda a hannu ɗaya ya yi alkawarin cewa akwai abubuwan da ba zai yi ba, kuma tun kafin ya hau mulki ya fara saba waɗannan alkawura. Saboda haka abin da su talakawa suke jira na ganin cewa ya rage musu irin wato alkawuran da ya yi na haraji, ko kuma a'a irin yawan kuɗaɗe da suke biya a matsayin haraji, ko kuma ya tada komaɗan tattalin arziki, wanda a nan ne Jamus ta dogara a kai wajen ganin cewa ta zarce wa sa'a a nan nahiyar Turai, kuma ana ci gaba da damawa da Jamus a ƙasashen duniya, musamman ma dai ta samu ƙarfin faɗa aji a wasu fannoni, domin duk da cewa ta yi ƙarfi a fannin tattalin arziki, amma a siyasar ƙasa da ƙasa har yanzu ba a dama da ita, kasancewa ko a batun yaƙin Ukraine, idan ka lura, Merkel da Hollande na Faransa wanda yake shugabanci a wannan lokaci su ne suka yi gaba wajen ganin cewa an cimma yarjejeniya da Rasha wajen ganin cewa ta hana mamaye wato ƙasar Ukraine a wancan lokaci, amma kuma wannan lamari ya wargaje. Kuma a ƙarƙashin Scholz, shi shugaba mai barin gado, Wannan al'amari ya sake dawowa har aka faɗa cikin yaƙi, lamarin da ake gani cewa da kamar wuya a ƙarƙashin jagorancin Merz, kasancewa ba a bashi irin yarda 100%, ana gani cewa da wuya a shawo kan wannan rikici har a sami gas da kamfanonin Jamus suke buƙata wajen cimma irin burin da suka sa a gaba a fannin tattalin arziki.
Tuma da muna godiya, Muhammad Awal Balarabe. A Dr. Nazifi, kana jin mu? To yanzu nan Muhammad Awal Balarabe ya magana game da alƙibla na shi sabon shugaban gwamnati Friedrich Merz da ma kuma irin tasirin jam'iyyar AfD. Dangane da irin matakai da yadda ya shigo gwamnati da kuma abin da Muhammad Awal Balarabe zai magana cewa rashin tsayayyen magana, ya faɗa abu kuma ya sauya. Shin kana ganin wannan zai shafi kimarsa da tasirinsa wajen gudanar da mulki?
Eh, ya shafi, domin farko dai mu duba kan da aka zaɓe shi na farko. Mutanen da ya kamata suka yi wanga jam'iyya, suka yi coalition shi da kyau, cikinsu a samu wanda ba su mai gora mai baya ba. To wato idan ya je gaba da abin da yake son ya yi, dole ne a kowane lokaci a cikin wanga ya ke ce mai parliamentin su zai samu problem da yawa, domin a cikin gida da kanshi bai huta ba. Abin da alkawalin da suka yi duka kar ya nemi ya swaba.
To madalla, za mu sake dawo gare ka, Dr. Hafiz Muhammad Nazifi. Idan zan dawo nan ɗakinmu na yaɗa a shirye-shirye, Abdulrahim Hassan, 'yan jam'iyyar AfD a yanzu a majalisa kusan su ne jam'iyya ta biyu mafi girma a majalisar dokokin da suke da wakilai wajen 150 daga cikin 'yan majalisar dokoki 620. 'Yan jam'iyyar nan sun nuna cewa za su gasa wa gwamnati aya a hannu ta hanyar amfani da damarsu da irin manufofi, musamman kan batun 'yan gudun hijira da batun tattalin arziki. Ya kake ganin tafiya za ta kasance a majalisa?
To, da farko dai za mu iya kallon abu ne ta fuskoki da dama, amma abin da ya fito a zahiri shine jam'iyyar nan a halin da ake ciki ta kasance kamar kadangaren bakin tulu ne, saboda kamar sun riga sun yi tsari na yadda za su cimma manufofinsu, kamar abin da Bature ke cewa plan A da plan B. Kaga bayan an kafa wannan gwamnati da kwana ɗaya an dakatar da batun haramta jam'iyyar inda suka ruga kotu, kuma sun yi nasara. Yanzu haka ba a maganar ayyana ta matsayin jam'iyya ta wato wacce take da barazana. Na'am, to yanzu a matakin da ake ciki kenan. Saboda haka idan har aka ci gaba da tafiya a wannan matakin, a zahiri ya nuna cewar tana da kaifin gaske na ganin ta sauya ko ta murɗa alƙiblar ita wannan gwamnati da an riga an sani sun shiga wasu yarjejeniyoyi da shi shugaban gwamnati. To amma a gefe guda kuma abin da ya kamata mutane su mai da hankali shine ita gwamnati, sabuwar gwamnatin tana da dama da za ta iya kassara tasirin wannan jam'iyya ta matakai daban-daban. Na farko shine duk yawanci waɗanda suke zuwa baƙin haure ɗin da suke shigowa wannan ƙasa, ba duka ba amma mafi akasari matasa ne. Saboda haka a ɗayan gefe masu shigowa da waɗanda suke ciki suna neman izinin zama, dole za su ci gaba da ganin jam'iyyar a matsayin barazana a gare su. Don haka waɗanda kuma suka samu takarda babu yadda za a yi su mara ita jam'iyyar baya. Haka zalika a cikin Jamusawa waɗanda aka haifa a nan, waɗanda suke da aƙidar jam'iyyar na a zo a gani a faɗa, har yanzu masu shekaru ne da suka ja. Yawanci matasa 'yan zamani haifaffun 'yan ƙasar su ba lallai wannan aƙida ta kyamar baƙin ya tasiri ba. Saboda haka kenan ita gwamnatin tana da dama za ta iya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu ta kwaskware tsarin tafiyarta na ganin cewar ta ajiye wannan jam'iyyar a gefe, na ganin ta share fage na gudanar da mulki na shekara 4, in ma tana son ta sake dawowa ta kafa tarihin da ta yi kamar ita a tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel da ta yi zango na uku. To wannan shine babin farko da za ta fara yi na ganin sun cimma wannan mataki.
Haka, to za mu sake dawowa gare ka, Abdulrahim, mu ji yadda ake hangen ita jam'iyyar tafiyar ta nan da shekaru 3 masu zuwa. Idan zan koma wajen Abdulrahman Hassan, ta fannin manufofin ƙasashen waje, gwamnatin da ta shuɗe ta nuna ta ci gaba da irin matakai na tsohuwar shugabar gwamnati Angela Merkel. Ɗazu Mahmud ya matashiya game da irin yadda Gwamnatin take mai da hankali ga wajen hulɗa da ƙasashen waje, musamman ƙasashen Afirka. Idan muka dubi jamhuriyar Nijar alal misali, akwai wani tsari da gwamnatin baya ta yi na raya karkara misali a ƙasashe na Afirka kamar Nijar. Ya kake ganin takun wannan gwamnatin? Shin akwai yiwuwar ɗorewa da irin wannan mataki na dangantaka da ƙasashen Afirka, musamman ma kuma kamar da aka da gwamnatin ta shuɗe da Nijar?
To, ya danganta da shi irin tafiyar shi, wanda tun yanzu ba a yi nisa ba ga shi irin abubuwan da kamar sauran jama'a suka bayyana ya fito da shi. Amma dai abin da ke muhimmanci shine cewa Jamus tana da manya-manyan manufofi a kan ƙasashen ƙetare da irin abubuwan da take ƙaddamarwa. Saboda misali in ka ɗauka ƙasashen Sahel, Burkina, Mali, Niger, dukkanin wurin yankin babu inda ba ta ƙaddamar da ayyuka na raya ƙasa. Kuma ko juyin mulkin da aka yi a Niger, Jamus ta ci gaba, abinda ta tsaida dai kawai tallafi ne na kasafi, amma duk da haka ta ci gaba hudda da Nijar da ba da tallafi ta hanyar ƙungiyoyi don ƙaddamar da ayyuka.
da
Kasan su suna da bambanci da wasu, ba su da duk inda suka zauna ba su da shige-shige, ba su da katsalandan cikin harkokin cikin gida na siyasar cikin gidan ƙasar. Ka gane ko? Don haka a karan kan shugabannin ƙasar suna ra'ayin ita Jamus, ita ma al'ummar baki ɗaya na Nijar suna, saboda ko rashin irin katsalandan da hukumomin da aka kai kamar jakadun su ba sa yi a cikin harkokin cikin gida, saɓanin wasu jakadun waɗanda ba ka da bambanci da magajin gari ko mai gari, ka kai gwauro ka kai mari, kai ne ba kanan, kai ne ba kanan. To Jamus ba ta da wannan. Abu na biyu da za a yi la'akari da shi shine cewa kusan kashi ina gani 40 na taimakon da ake badawa da Jamus take badawa a Nijar yana zuwa ne ga al'umma mazauna karkara a zahiri cikin yankunan karkara game da irin ayyukan da ake na samun ci gaba da sauransu. Kuma wannan yakan taimaka wajen bunƙasa zamantakewa da rayuwar al'umma ta yau da gobe da tattalin arziki. Yanzu abin da kenan, kaga dai akan ce kahin ta yi nisa ya fara da haka, ya ƙulla ya ce zai abu kaza, batun 'yan gudun hijira, batun bashi da sauransu, amma kuma ya warware. To wanda ya haka, ai baka sa abin da za a yi ba gobe.
Haka.
Da haka komai da zai faru a nan gaba ya danganta da shi. Su dai waɗannan ƙasashe da gani suna da kyakkyawar alaƙa da shi. Birnin Ira suna da kyakkyawar alaƙa da shi. Suna da kyakkyawar alaƙa da Jamus, kuma suna mutunta ƙasar har bisa yanzu, duk da irin juyin mulki da aka yanzu in ka je Nijar, Jamus ana kallanta da kima da daraja. Yanzu ya danganta da shi wanga shugaban gwamnatin, in ta lalace shi ne, in ta gyaru shi ne.
Haka. To Allah ya sa ta gyaru. Muhammad Awal Balarabe, Jamus a halin take ciki yanzu tana fuskantar matsalolin tattalin arziki. Shekaru 2 a jere tattalin arzikinta na ja baya. Kuma gashi ta ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai. Wani irin jagoranci za ta yi wa ƙasashen Turai wajen haɗa kansu da tunkarar ƙalubale, musamman a wannan lokaci da ake fuskantar ƙalubale na shugaban Amurka Donald Trump?
To ai dole ne shi Friedrich Merz da ke zama sabon shugaban gwamnatin Jamus ya faɗaɗa tunaninsa, ya faɗaɗa manufofinsa, kamar yadda Abdulrahman Hassan yake magana ne a ɗazu a game da irin taimakon raya ƙasa da ita Jamus ta saba baiwa ƙasashen Afirka. Wannan na tabbata dai ba za ta sauya akan wannan batu ba. Kasancewa tana so isa ma waɗannan ƙasashen su samu bunƙasa ta yadda za ta iya gogayya da wasu ƙasashe da suka ci gaba a Afirka, ita kuma Jamus ita ma ta amfana ta yadda za ta iya sayar da irin abubuwan da take kerawa, musamman ma dai a fannin musamman kiwon lafiya ko kuma fannin noma da ake bukatan taraktoci da sauransu, duk abubuwa ne da ake kerawa a nan Jamus. Sannan ita kuma Jamus din ma idan da ɗauki Afirka ma dai kawai kenan, tana buƙatar ma'adinai na ƙarƙashin ƙasa ne sosai a nahiyar Afirka. Shi yasa Congo ta zama a sahun farko na ƙasar da ta saba ba ta taimakon raya ƙasa, inda tafi kowa ma dai a duniya, inda kamar ce take zama a ƙasa ta uku ne ko ta huɗu ne a fannin irin abu mai gwiɓe da take samu daga Jamus. Kuma me ya kawo haka? Saboda akwai ma'adinai da take buƙata ga ƙasashe kamar Congo misali, inda ake amfani da su wajen samar da batira. Kuma a yanzu yayin da ake yi shine Samar da irin motoci da ke amfani da batira haka ko kuma amfani da lantarki. Duk kuma waɗannan ma'adanan ɗin a Afirka ake samo su. Saboda haka a wannan fanni na ma'amala ma dai tsakanin ƙasa da ƙasa ko kuma tsakanin Jamus da ƙasashen Afirka, dole ne ta tsaya kan kafafunta, kasancewa kuma ta katse hulɗa da misali da Rasha wajen samar da gas da ita Jamus ɗin take amfani a masana'antunta. Saboda haka tana buƙatar gas misali daga Algeria, tana buƙatar gas daga Najeriya da ma dai wasu ƙasashe daban-daban. Saboda haka a fannin tattalin arziki dole ne shi Merz ɗin ya tashi tsaye wajen ganin cewa.